Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labaran ƙasashenmu na AES da ma wata sabuwa daga Cameroon da kuma babban magana daga Niger na cewa fa ministan tsaron cikin gida General Tumba ya rushe kamfanoni wanda suke tsaro privé a cikin Niamey, ko mu ce ma a cikin Niger, kamfani fiye da 400 duka an rushe da su wurin tsaro. Amma kafin mu shiga dogon labarai, ku saurari da farko wannan bidiyon. Wannan bidiyon daga ƙasar Burkina Faso ne, inda suke tilasta ma duka wanda suka yi bac ko kuma duka 'yan makaranta yanzu dole sai sun je sun yi karatu na son ƙasa. Kenan a yi musu entraînement na soji, a koya musu son ƙasa, a sanar da su amfanin ƙasansu don ya zamanto a shirye suke. Ƙasar China muka sani da irin wannan abun, sannan kuma ƙasashe duk inda suke ginuwa suna alfahari da cewa sun gina ɗan ƙasa. Burkina Faso sun gane da haka. Burkina Faso sun gane da cewa ba yaƙin sojawa ba ne kawai cikin daji yake kawo gyara da tsaro, ba kuma gine-ginen gari ba ne yake kawo kawai gyara da tsaro. Gina ɗan adam, a koya ma ɗan adam son ƙasan shi, a sa ma ɗan adam a cikin zuciyan shi na cewa ko da yaushe yana iya ba da rayuwar shi don ƙasar shi, shine Burkina Faso yanzu take. Wa'innan mutane 59,000 wanda sun yi bac ɗinsu sun ƙare, kayan su shiga university dole sai sun je sun yi entraînement na soji, sun koyi son ƙasa. 59,000 kenan, kusan 60,000 wanda sun yi bac ɗinsu sun ƙare, kayan su je su yi university dole sai sun je sun yi karatun soji, sun yi entraînement, an koya musu son ƙasa, an sanar da su amfanin ƙasa. Burkina Faso suka ce yanzu wannan program ne za su riƙa yi a cikin kowace shekara, a kaɗan sai an koya ma matasa 100,000 a kowace shekara su je dole ne su yi entraînement na son ƙasa don su kama tahiyansu don ta yi kyau. Babu gini kamar ginin ɗan adam, kamar ginin ɗan ƙasa. Mun gani har akwai wani program da suke wanda yara ne ake ɗauka a vacances su riƙa yin su ma kwana 10 cikin daji. Wata sabuwa daga Cameroon, ɗiyar shugaban ƙasar Cameroon da kanshi Paul Biya ta hito cikin wani bidiyo da ya yaɗu a ranar gizo-gizo, tana magana ta cewa babanta da makusantan shi suna neman su kashe ta. Ba nan ta tsaya ba, har ta nemi a bata haƙuri na abubuwan da babanta ya yi da makusantan shi suka yi na shekara da shekaru na zalunci a Cameroon, kamar yadda ta ce. Kuma ta ce ita a wannan zaɓen mai zuwa tana ba 'yan ƙasar ta Cameroon nasiha na cewa kar su zaɓi babanta. Ɗiya da kanta ta hito take ce ma 'yan ƙasa kar su zaɓi babanta. Cameroon shine yanzu wannan hira da ake na siyasa, abu duka ya rikice, ana ganin Paul Biya kenan daman kawai a kujera ne yake zamne, Turawa suna abin da suka ga dama. Muna dai musu fatan alheri da fatan su ma zaɓen su nan sai ya zo ya zamanto kuma wanda za su zaɓa alheri ne ga ƙasarsu. Daga Nijar kuma babban magana. Bayani ya hito daga wasu gidajen jaridu na cewa tabbacin magana ta zo daga minista na tsaron cikin gida General Tumba na cewa don a gyara tsaro a cikin Nijar kuma don a hana, suka ce, wani rashin bin ƙa'ida daga kamfanoni privé masu tsaro a Nijar, an rushe kamfanin tsaro privé guda 400 duka. Hukumar Nijar ta ce musu su rihe, su daina aiki. Cikin bayanai da suka yi har suka ce akwai ma cin mutunci da wayannan kamfanonin suke ma ma'aikatansu na cewa salaire su bata huce jika 50, sannan kuma suna aiki na wahala da yawa wanda ba a kula da su. Sannan ma har suka ce matsalan tsaro kamata yi a ce abu ne a hannun hukuma, hukuma ya kamata ta riƙa yin shi kenan, wai ba kamfanonuka privé ba. In ma akwai kamfani privé ba su riƙa yawa ba kamar haka, don tabbatar da tsaro, don hukuma ta tabbatar da cewa duka Wasu harkan tsaro su ne suke kula da shi, tunda har ana zargi ma na cewa wa'innan kamfanonin privé wasunsu suna ma haɗa baki da wasu mutanen waje don su riƙa yin wasu abubuwa wanda ba cikin ƙa'ida ba ne a cikin ƙasa. To shine yasa General Tumba ya hiddo da bayani na rufe kamfani guda 400 na harkan tsaro privé a cikin Niger. Da fatan hukuma ta yi dibi na cewa in akwai mutane wanda yanzu suka rasa aikinsu a sababin rushe ofisoshinsu, to da fatan hukuma ta yi nazari ta yaya ne za a samu ma wa'innan mutanen a ɗauke su a aiki don ka a ba su cikin wahala, musamman ma wasansu masu iyalai. Mun gani ziyarar gouverneur na Zinder da ya yi ga kamfanin Soraz don ya diba ya gani aiki, don ya tabbatar da cewa aiki na hiddo essence yana tafiya daidai ba tare da tsayawa ba. Har daga maganar shi kanshi directeur kin Soraz ya yi magana, ya ce duk da cewa an samu wasu 'yan ƙananan matsaloli, amma Soraz tana nan tana aikin ta yanzu 100%, babu wani matsala, kuma suna hiddo essence isasshe ga ƙasa gaba ɗaya. Hamma suka je suka yi visit kin wani kamfani wanda a da Shinuwa suna hiddo ruwa a cikin shi, eau mineral, wanda tun 2020 aka rihe shi. Shine to gouverneur har ya je ya yi visit kin wurin, kuma suka ce za su yi ƙoƙari duk yanda ake a dawo da aiki a wannan kamfanin, tunda kamfanin nan ya zama mulkin Ville de Zinder ne, ya zama mulkin kenan hukuma ne. Za su taso su gani na'urorin da ya kamata a gyara, wanda ya kamata a kawo don a ci gaba da hiddo ruwa mineral, kuma ya zamanto abu ne wanda zai amfana ƙasarmu Nijar har ma na harkan economy. Daga AES, mun gani bayan haɗa sojawa, mun gani bayan ana neman a haɗa system na shari'a na AES, mun gani ana neman a hiddo parliament na AES, yanzu kuma zancen noma da kiwo. Ministocin noma da kiwo na ƙasashen AES suna nan suna reunion na kwana 2 daga ranar 18 zuwa ranar 20 ga wannan wata na September a garin Bamako, Mali, don su tamtamna su gani ya ne za a yi a bunƙasa kuma a gyara duka harkokin noma da kiwo. Har a diba a gani shiga da wuta yanda za a riƙa yi idan wasu abubuwan noma babu su a Nijar, ya za a kai su Mali ko Burkina Faso, haka su ma Mali da Burkina Faso ya za su riƙa cancanza wa'annan abubuwan, ya ne kuma za su haɗa ilimi don a gyara harkar noma da kiwo, don a tabbatar da cewa abincinmu da nomanmu duka da kiwonmu a cikin region kinmu na AES, kuma har suna diba yanda za a yi a tallafa ma manoma da makiyaya na harkar a riƙa ba su hannun jari don su gyara sana'ansu. Labaruka kenan namu na Nijar da ƙasashen na AES, sai mu haɗu da sauran labari. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.